Jama'a, salamu alaikum. A shirin da ya gabata mun kwana inda Yarima Muresi yake yi wa Gimbiya Husnaila magana akan cewa ta matso, zai gaya mata wani babban sirri. Kai tsaye Muresu ya tafi inda Gimbiya Husnaila take tsaye kamar wani abu zai raɗa mata a kunne. Ko da ya so dab da ita, sai ya shammace ta cikin baƙin zafin nama, ya ɗebo hodar banju daga aljihunsa ya watsa mata a fuska. A nan muka kwana a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ɗora. Nan take Gimbiya Husnaila ta ji jiri ya kwashe ta, ta tafi lu za ta faɗi ƙasa. Sai ya sunkuya ya saba ta a kafaɗarsa, ya juya da baya ya nufi inda ya baro su Boka Rufiyan, inda suka tsaya suna jiransa. Barde Kurzal da Kuyanga Sabira da Boka Rufiyan na tsaye suna hangen hanyar da Muresi ya bi. Cikin zulumi da fargaba kawai sai suka hango shi ya nufo su saɓe da Gimbiya Husnaila a kafaɗarsa. Raunin jikinsa a ɗaure cikin shatar jini. Ko da ganin haka sai Barde Kurzal da Boka Rufiyan suka ruga gare shi cikin matuƙar farin ciki suka taro shi. Barde Kurzal ya karɓi Gimbiya Husnaila ya taho da ita inda Sabira take tsaye, shi kuma Boka Rufiyan ya ɗauko Muresi suka kawo shi bakin wata bishiya suka shimfiɗe su. Cikin hanzari Boka Rufiyan ya kwance raunin Muresu, yana matuƙar mamakin yadda aka yi ya sami rauni alhalin ya san cewa Sarki Sammar ya ba shi gashin sirinsa. Nan da nan ya sauri ya sa masa magani akan ciwon nasa, sannan suka ba shi ruwa ya sha. Ita kuwa Gimbiya Husnaila tun da aka shimfiɗe ta ta ci gaba da barcinta ko motsa ba ta yi ba. Bayan Muresa ya dawo cikin hayyacinsa sai Boka Rufiyan ya dube cikin jinjinawa ya ce, ya kai namijin duniya, dodon maza, ya aka yi ka sami da wannan gagarumar nasara har ka ɗauko Gimbiya Husnaila daga cikin tsaron da aka bata? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Muresa ya kwashe labarin duk abin da ya faru ya zayyane musu. Ko da jin wannan al'amari sai duk su ukun suka cika da mamaki, musamman Boka Rufiyan wanda ya shiru ya shiga tunani mai zurfi. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Yarima Muresa ya ce, ya shugaba na haƙiƙa shirin Sarki Ismar ba na wasa bane. Ban taɓa tsammanin yana da ƙarfin sihiri kamar haka ba. Ina tabbatar maka da cewa duk wannan jarumtaka da wasu da ta yi ba gaskiya ba ce, tsabar ƙarfin sihirin tsafi ne kawai. Tabbas ita ma tana da gashin sirri a jikinta, amma abin da nake zargi shine ba irin naka bane a jikinta. Shi yasa mahaifinta ya kasa shiga cikin dajin Kirzufa. Haƙiƙa ba don kai wannan hikima ba ta watsa mata banjo a fuskarta, da babu yadda za a yi ka iya kamo ta har ka zo da ita nan wajen mu. Ina son ka sani cewa dole ne yanzu ka hanzarta zuwa dajin Kirzufa da Husnaila kafin hojan banjun da ka sa mata ta sake ta. Sannan nan da tsawon sa'a ɗaya jal idan har ka ta farfaɗo, ko duniya nan za ta taru a kanta ba za ka iya tafiya da ita ba. Kuma idan ma ka shiga da ita dajin Kirzufa sai ka sa ido sosai a kanta, domin za ta iya shan matar ka ta yi maka wani irin abin, ta yi maka irin abin da ka yi mata. Ko da jin wannan batu sai Muraisu ya miƙe zumbur ya ɗauki Gimbiya Husnaila ya ɗora ta akan dokinsa, sannan shi ma ya hau nasa dokin. Su ma su Rufiyan suka hau, suka yi sauri suka hau nasu. Barde Kuzar ne ya wuce gaba, suka zaburi dawakai da gudu suka bisa hanya. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a bakin dajin Kirzufa. Lokaci guda suka yi tarjiya, sannan suka sauko daga kan dawakansu. Yarima Muraisu ya sake ɗaukar Gimbiya Husnaila ya saba ta a kafaɗarsa ya juya ya shige cikin daji na Kirzufa. Sai ya waiga ya dube su ukun cikin wani irin kallo mai nuna alaman bankwana, wanda ya sa duk su ukun suka ji tsikar jikinsu ta tashi, kuma dukkaninsu zuciyoyinsu sun karye. Nan take tausayin Yarima ya tarnike su, saboda sanin cewa masifar da zai shiga yanzu ta ninka wacce ya shiga a baya sau dubu. Muraisu ya tsaye da hankalinsa akan Boka Rufiyan ya ce, ba ni labarin mahaifina, shin har yanzu yana raye ko ya mutu? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Rufiyan ya kasa cewa komai, kawai sai ya ƙura Muraisu idanu. Balle Kuzar da Kuyanga su bir ko sai hankalin sai dugunzuma suka kama raba idanu. Tsakanin Muraisu da Rufiyan jira suke kawai su ji amsar da Rufiyan zai bayar. Tsawon 'yan daƙiƙu Rufiyan bai ce komai ba, kuma bai fasa ƙura Muraisu idanu ba. Ko da ganin haka sai idanun Muraisu suka ciko da ƙwalla har hawaye ya subuto masa, domin ya ji a jikinsa cewa maza sun faɗi. Kawai sai ya juya ya rufafa cikin dajin Kirzufa kai tsaye. A lokacin da ya ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zuciyarsa, ji yake dama mutuwar ta zo ta ɗauke shi. Da shigar su Muraisu dajin Kirzufa sai ya fara arba da dabbobin daji iri-iri kuma manya-manya ababen tsoro, domin sun kasance na musamman ba irin wanda ido ya saba gani ba. Tsananin kwarjinin dabbobin ya wuce misali ko kwatance. Tsakanin Muraisu da dabbobin sai kallo kawai, ko ɗayansu bai yi yunƙurin ko da zuwa kusa da shi ba. Shi ma Muraisu ko kallonsu bai ba, kawai ya je Ya je ƙarƙashin wata bishiya ya shimfiɗe Husnaila, sannan ya koma gefe ɗaya ya tsuguna ya ƙura mata idanu kuma ya faɗa kogin tunani. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine yanzu ya zai yi da Husnaila idan ta farka ta tsinci kanta a cikin wannan daji. Lallai akwai ƙazamar rigima a tsakanin Muresu, ya baiwa kansa amsa, kuma sai ta yi yunƙurin guduwa, amma kuma ai Boka Rufiyan ya gaya mai cewa bata isa ta fice daga cikin dajin nan ba har sai mun yi kwana 3 a cikinsa, saboda haka zan zuba mata idanu ne kawai na ga iyakar gudun ruwanta. Haka dai Muresu ya yi ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa har ya gaji, shi ma ya kishingiɗa a jikin wata bishiya. Abinka da gajiyayye bai daɗe da kishingiɗa ba sai barci ya kwashe shi. Bayan 'yan daƙiƙu kaɗan kuma sai Husnaila ta farka. Ko da ta buɗe idanu ta tsinci kanta a cikin wani irin daji na musamman, sai ta karkare ta tsandar uban ihu. Muresu ya farga firgigit a razane, domin cikin dajin kuwa hatta sauran ƙananun ƙwari da tsuntsaye sai da suka razana suka kama guje-guje. Duk dabbar da ta yi arba da su Muresu sai ta yiwo kansu. Nan fa aka kasa uban tsere tsakaninsu, Husnaila da dabbobin dajin gaba ɗaya. Babban abin da zai baiwa mutum mamaki face tsananin gudun da Muresu da Husnaila ke yi tamkar akan iska suke yin sa ba akan ƙasa ba. Duk su biyun sun yi matuƙar mamakin irin gudun nasu, domin tamkar walƙiya suke giftawa. Komai sai dai ƙarfin gudun nasu duk ya zama na banza, domin duk sa'ad da suka waiga bayan su sai su ga dabbobin kusan guda 1000 dab da su. Duk inda suka ɗauke sawayensu, a nan dabbobin suke saka nasu. Babu abin da ya firgita su Muresu face yadda dabbobin ke kawo musu cafka da bakunansu don su cinye su, musamman wani ƙaton zaki wanda idan ya wangame baki sai kaga kamar rijiya mai zurfi da faɗi aka buɗe. Sai da Muresu suka shafe sa'a guda cif suna falfala matsanancin azababban gudu, sannan suka hango wani ƙaton tsauni a gabansu. Ba su tsaya jiran komai ba suka hau kan tsaunin a guje har sai da suka je can samansa, sannan suka waigo baya. Bisa mamaki sai suka ga gaba ɗaya dabbobin sun tsaya a ƙasan tsaunin, ɗayansu bai yi yunƙurin hawowa ba. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Kawai sai suka zube ƙasa a saman tsaunin suka kama haki da fitar numfashi da sauri da sauri. A sannan ne fa ƙishirwa ta ishe su, kuma gashi babu damar shawagi a ƙasan tsaunin, tamkar an ba su gadin abin da ke kan tsaunin. A daidai wannan lokaci ne Husnaila ta dubi Muresu cikin harara da fushi ta ce, yaya aka ka kawo ni cikin wannan daji? Ko da jin wannan tambaya sai Muresu ya yi murmushi ya ce, ba wannan tambayar ya kamata ki min ba yanzu, kamata ya yi ki tambaye ni ina za mu sami ruwan sha. Husnaila ta sake murtuke fuska ta ce, ba ruwa ne a gabana ba, ka mayar da ni inda ka ɗauko ni, domin ina da buƙatar na koma gida kafin magariba ta yi. Ko da jin wannan batu sai Muresu ya bushe da dariya har da ɓingirewa ƙasa, sannan ya nutsu ya ce, ai idan har kin ga kin fita daga cikin dajin nan sai kin yi kwanaki 3 cikakku a cikinsa. Cikin fushi da mamaki Husnaila ta miƙe ta ce, ai ko idan ka ga na ƙara ko da daƙiƙa 100 ne a cikin wannan daji sai idan bana numfashi. Ko da gama faɗin haka sai ta miƙe tsaye ta fara sukuwa daga kan tsaunin. Muresu ya bi ta da kallo kawai, ko motsi bai yi ba daga inda take zaune. Lokacin da ya rage saura bai fita ko biyar ta iso ƙasan tsaunin ba, sai kawai ta ga wannan margujejen zaki ya taso mata. Ya taso mata haikan zai turmushe ta. Ba shiri ta juyo da baya da gudu ta koma kan tsaunin inda Muresu yake. Ko da ganin abin da ya faru sai Muresu ya kama yi mata dariya, al'amarin da ya ƙara tunzura ta kenan ta kama da tsananin fushi. Bisa dole ta je gefe ɗaya nesa kaɗan da inda Muresu yake zaune, ita ma ta zauna. Babban abin da ya ɗaure wa Husnaila kai shine yaya ita da ba ta da tsoro ko kaɗan, amma ta ji tana tsoron dabbobin wannan daji. Kawai sai ta dubi Muresu ta ce, wai shin wannan wanne daji ne muka shigo? Muresu ya ajiyar zuciya ya ce, wannan shine dajin Kirzufa, kamar yadda na gaya miki da farko sai mun yi kwana 3 a cikin sani da ki, sannan ne zan sauya miki rayuwarki kuma na sami soyayyarki, mu tafi zuwa birnin Lerub mu yi aure. Kafin Muresu ya gama rufe bakinsa, tuni Husnaila ta tofa masa yawo a fuska. Cikin tsananin fushi ya miƙe tsaye zumbur ya zara takobinsa. Ita ma ta miƙe zumbur ta riƙe mashinta suka fara kallon kallo. Har gaba ɗaya jikin Muresu na tsima saboda fushi, domin a iya rayuwarsa ba a taɓa yi masa irin wannan wulaƙancin ba a matsayinsa na ɗan sarki kuma gawurtaccen jarumi. Husnaila ta dube shi a wulaƙanta ta ce, na tsane ka kuma na tsane dukkan zuri'arka, har abada ba zan taɓa son ka ba. Kuma ni da ɗan uwana Sarki Ishmar sai mun baje birninku, mun ƙone dukiyoyinku, mun kame matanku da duk 'ya'yanku Sun zama bayanmu, mazajen ku kaf sai mun kashe su. Ko da jin wannan batu sai Muraisu ya ji ya tsani Husnaila kamar yadda ya ji ya tsani mutuwarsa. Duk wannan tsananin kyawu nata sai ta zama tamkar dudanniya idanunsa. Har yayin ƙura zai afka mata su yi yaƙi, sai tana cewa ai sihiri ne a jikinta wanda ya sa ba za ta taɓa son wani ɗa namiji ba face ta sha daga abubuwan da ke cikin wannan daji na Kirzifa na tsawon kwana 3. Ko da tuna wannan al'amari sai jikin Muraisu ya sanyi, ya fasa afkawa Husnaila ya koma gefe ya zauna. Ko da ganin haka sai ita ma ta koma inda take ta zauna. A sannan ne fa ƙishirwa ta ci gaba da addabar su. Babu shiri suka miƙe tsaye suka kama yawo akan tsaunin. Kowannen suna neman ruwa amma babu ko alamarsa. Duk sa'ad da suka leƙo ƙasan tsaunin kuma suka ga waɗannan dabbobi suna nan suna kewaye da tsaunin, jira kawai suke su sako su afka musu, bisa dole suka haƙura. Lokacin da 'yan sa'o'i suka ƙara shuɗewa sai magariba ta doso. Gari ya fara duhu, sannan ne tsananin ƙishirwar ta sa suka baje ƙasa suka kama numfashi sama-sama kamar za su mutu. Sai da kowannensu ya fara suma, kwatsam ba zato ba tsammani sai hadari ya haɗu. Aka fara tsawa da walƙiya gami da wata irin gagarumar iska mai ƙarfin gaske. Kafin a jima ruwan sama ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. A sannan ne Muraisu da Husnaila suka farfaɗo, sai kowannensu ya wangama baki suka kama shan ruwa har sai da suka ƙoshi, sannan suka dawo cikin hayyacinsu. Sai dai babu inda za su fake wa wannan ruwan sama. Dole suka haƙura ruwa ya ta dukansu har zuwa tsawon sa'a guda, sannan ruwan saman ya ɗauke ɗuf. Muraisu da Husnaila suka miƙe tsaye suka kama kallon juna, kowa ya kau da kai. A wannan lokaci rigar jikin Husnaila ta ɗame sakamakon ruwan saman da aka lafta. Hakan ne ya sa surar jikinta ta bayyana ƙarara a fili tamkar tsirara take. Ko da Muraisu ya ganta a cikin wannan hali sai ya ruɗe ya ɗumauce, ya ji ya kamu da tsananin sha'awa, amma sai ya danne zuciyarsa ya juya mata baya. Lokacin da suka leƙo ƙasan tsaunin sai suka cika da mamaki, domin babu dabbobin dajin a wajen ko guda ɗaya. Da yake suna jin yunwa matuƙa sai suka sauko daga kan tsaunin. Suna saukowa sai suka tsaya cak. Muraisu ya juya ta baya don baya son ya ci gaba da ganin tsiraicinta. Cikin fushi Husnaila ta buɗe baki ta ce, "Saboda me za ka rinƙa juya min baya alhalin kai ne ka kawo ni cikin wannan masifaffen daji? To ka sani cewa ni yanzu yunwa nake ji, saboda haka ka je ka nemo mini abin da zan ci." Tana gama faɗin haka ta je ta zauna akan wani dutse. Cikin matuƙar harzuƙa Muraisu ya juya a fusace shi, "Yadda kike taƙama ke 'yar sarauta ce, ni ma haka nake. Ni da ke kowa tashi ta fishe shi a cikin wannan daji. Idan ma za ki iya sai ki iya ƙoƙarin ki fita daga dajin." Ko da gama faɗin haka sai Muraisu ya juya ya tafi ya bar Husnaila a zaune tana bin sa da kallo gami da harara da tsananin ƙiyayya. Ta ji kamar ta ruga kansa ta tsire shi da mashin da ke hannunta. Muraisu ya ratsa zuwa cikin dajin Kirsifa domin neman abin da zai ci. Wata irin iska mai ƙarfin gaske ta fara bugawa, bishiyoyi suka kama rangaji kamar za su kakkarye. Da yake dama an tafka ruwan sama sai dajin gaba ɗaya ya ɗume da sanyi, gashi kuma magariba ta yi, duhu ya fara. Nan take Husnaila ta ji ta kamu da tsananin tsoro, kuma gashi saura ƙirs Muraisu ya ɓace mata da gani, domin ya yi nisa sosai daga inda take hango shi. Kawai sai ta miƙe zumbur ta ruga da gudu zuwa inda yake tana riƙe da mashinta. Ta riske suka jera suna tafiya, amma ko kallon juna ba su yi ba. Kuma kowannen su fuskarsa a murtuke. Haka dai suka wanzu suna tafiya cikin dajin suna hange-hange da wage-wage, ko za su ga abin da za su iya magance musu yunwar da take addabar su. Amma babu. Hatta bishiyoyi a dajin babu mai fure a jikinta, bare a samu ɗan itacen da za su iya ci. Sai da Muraisu da Husnaila suka shafe kusan rabin sa'a suna tafiya a dajin ba su ga ko da tsuntsu ba ko wata ƙaramar dabba wacce za su iya rafkewa su yanka su ci. A daidai wannan lokaci ne suka ji sun gaji liƙi, saboda haka sai suka tsaya suka zauna a ƙasar dirshan suna haki. Duk sa'ad da suka kalli juna sai kowa ya harari ɗan uwansa su kau da kai. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga wata ƙatuwar jimina mai girman ban mamaki ta sauko daga sama, ta dira a cikin waɗansu ciyayi ta kama kiwo abinta. Nan fa Husnaila da Muraisu suka dubi juna suka yi wa kansu inkiya su tashi su afkawa jiminar domin su samu abin da za su ci. Lokaci guda suka miƙe tsaye a tare. Muraisu ya zara takobinsa, ita ko Husnaila ta miƙar da mashinta suka dirfafi inda jiminar take. A wannan lokaci jiminar ta juya musu baya tana tonon ƙasa da bakinta. Wadda jiminar ta ji motsin tafiya a bayanta sai ta ɗago kanta ta tsaya cak kamar gunki.
Su ma sai suka tsaya cak, amma da jiminar ta ci gaba da tonon ƙasa, sai su ma suka ci gaba da durfafarta. Sai suka ga bata sake tsayawa ba, sai suka ruga da gudu zuwa kanta. Manufarsu ita ce su soke ta da dukkan makamansu. Ko da ya rage bai fi saura taku ɗaya jal a tsakaninsu da jiminar ba, sai ta waigo cikin baƙin zafin nama ta make su da wuyanta. Saboda ƙarfin makwar sai da suka yi sama da baya suka faɗo ƙasa a tare a matuƙar galabarci. Duk su biyan sai da suka raina kansu da jarumtakarsu, suka san cewa tabbas sun shigo dajin Kirzufa. Kafin su yunƙura su miƙe tsaye, sai jiminar ta taso musu haikan. Nan da nan ta iso gare su ta kai wa Husnila wawar caka da tsinin bakinta. Cikin zafin nama Muresu ya fizgo Husnila daga inda take kwance, bakin jiminar ya saki ƙasa ya nutse gaba ɗaya a cikinta. Ko da jiminar ta zare bakin nata, sai gara mai zururu mai tsawo da faɗi wanda za a iya binne jariri a cikinsa. Nan fa aka fara masifaffen artabu tsakanin jiminar da su Muresu. Ta wanzu tana mai kai musu suka da tsinin bakinta, su kuma suna buge bakin nata da makamansu. Duk sa'ad da makaman nasu suka haɗu da bakin nata, sai ka ji ƙara ƙal kamar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu. Sai da suka shafe lokaci mai ɗan tsawo suna wannan gumurzu, ya zama na cewa sun kasa taɓa jikin jiminar domin ta fi su zafin nama, kuma gashi ko kaɗan ba ta gajiya. Su kuwa sai suka fara sarewa. Ana cikin haka ne jiminar ta shammaci Husnila ta kai mata wawar suka a cinya. Duk da cewa Husnila ta goce harin da dukkan zafin namanta, amma sai da kaifin bakin jiminar ya yanke ta. Wani irin dogon yanka tamkar da takobi aka yanke ta. Take wajen ya dare, jini ya feshe. Husnila ta kurma uban ihu ta sulale ƙasa sumammiya. Ko da ganin abin da ya faru ga Husnila, sai Muresu ya fusata, ya yi murmushi, ya yi zumbur, ya ɗauki mashin Husnila ya haɗa da takobinsa ya ci gaba da yaƙar jiminar. Ya rinƙa kai mata mugun hari da takobin nan nashi cikin matuƙar fushi da zafin nama. Bisa dole jiminar ta dinga ja da baya, amma kuma wani lokacin sai ga ta taso masa da dukkan ƙarfinta, ita ma ta ƙuntata shi tana kora shi baya. A haka ta samu shi ma ta yanke shi da kaifin bakin nata har sau uku. Yanka na farko a hannunsa na dama ne, na biyu a kafaɗarsa ta hagu, na uku kuma a gadon bayansa. Sai gashi jiri na ɗibarsa a jikinsa, amma saboda yana da dakakkiyar zuciya irin ta maza bai faɗi ba, kuma bai fasa kaiwa jiminar hari ba. Ana cikin haka sai jiminar ta sami nasarar buge takobi da mashin da ke hannunsa suka faɗi ƙasa, kuma ta matse shi ta hana shi ɗaukar makaman. Bisa dole Muresu ya fara ja da baya, gashi bayansa wani ƙaton dutse ne, idan har ta ƙure shi a jikin bangon dutsen ba makawa sai ta hallaka shi, tunda ta cike hanyar babu ta inda zai iya tserewa. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, zuciyarsa ta karaya domin ba shi da sauran wata dabara da zai iya kuɓutar da kansa. Jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.